Gare ki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, yau kuna tare da Mahmud Bilkisu Salis a cikin shirin tamu ta girke-girke. Yadda ake haɗin ɗan sululu. Haɗin ba mai tsada ba ce. Uwar gida, ki samo albanki kofi 2, sai ki samo Maggi, wato Maggi Star kenan, ƙwaya ɗaya. Ba sai kin samu wato ainihin kuka ba, za ki iya amfani da ruwan zafi. Ruwan zafi kimanin kofi 1 ake buƙata. Yadda ake haɗawa, ki haɗa wato ainihin ruwan zafi da wannan garin albon taki. Bayan kin sa Maggi Star kenan, sai ki kwaɓa mana shi, ki samo tukunyarki, ki ɗora ta akan wuta. Da zarar ruwan ta fara tausa, sai ki fara jefa mana wannan ɗan sululun a ciki. Da zarar ya nuna, sai ki sauke, ki kwashe ta a cikin kwando. Daga nan sai ki ɗauko tukunyar suya, wato ki samar mana da mai a ciki. Abin da muke buƙata, jajjage kamar irin attaruhu, albasa da ɗanyar kanamfari da tafarnuwa. Da zarar kin zuba su, sai ki soya mana su ba tare da sun soyu gabaki ɗaya a lokacin da kika zuba ba. Muna buƙatar yayi like kamar half done hakan nan, ba soyuwa zai yi ƙurungus ba, soyuwa muke buƙata wanda zai yi rabi haka, sai ki sauke mana shi. Da zarar kin sauke, sai ki samo mana plate, wato mazubi kenan, ki juye mana wannan ɗan sululun. Sai ki ɗauko mana wannan jajjagen da kika yi, ki ɗora mana a kai. Wato uwar gida, abin da zan iya cewa shine mu haɗu a gurin makin mai gida. Muna godiya.
Malama Bilkisu, kamar yadda kika ce kwaɓin ɗan sululu, ya za a yi a kwaɓa shi, ya yi kauri ko ya yi ruwa, ko dai daidai, bai yi kauri sosai ba kuma bai yi ruwa sosai ba?
A'a, ba buƙatar ruwa ake so mai yawa a ciki ba, ya sa muka ce muna buƙatar shi wannan albon kamar misalin kofi 2, shi wannan ruwan ɗumin muna buƙatar kofi 1.
To Malama Bilkisu, muna godiya. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu. Idan har yanzu ka kunna akwatin rediyon ka, kana tare da rediyon ta Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Tarayya da ke garin Nasarawa Makama Dogo, Campus FM, a daidai cikin shirin zauren ɗalibai. Shirinmu na gaba, shirin kanun jaridu da takaitattun labarai. Muzammil, idan ka shirya, gare ka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Masu sauraron mu, mune muku barka da wannan lokaci. Kanun jaridunmu su ne kamar haka. Jami'ar Umaru Musa 'Yar'aduwa da ke Katsina, UMYUK, ta kori ɗalibanta 57 kan laifin maguɗin jarabawa. Jami'ar Umaru Musa 'Yar'aduwa da ke Katsina, UMYUK, ta kori ɗalibanta 57 kan laifin maguɗin jarabawa. Shirin kanun jaridunmu na gaba, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, za ta fara yin rijistar ƙuri'u ta intanet ranar 18 ga watan Agusta na shekarar 2025 domin tunkarar zaɓen 2027. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, za ta fara rijistar ƙuri'u ta intanet a ranar 18 ga watan Agusta na shekarar 2025 domin tunkarar zaɓen 2027. Jami'an tsaro sun tabbatar da kuɓutan wasu ɗalibai shida na makarantar horon ilimin shari'a da ke Najeriya da aka sace. Shirin kanun jaridunmu na huɗu a wannan yake cewa gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa za ta soma yi wa ɗaliban jami'o'i na ƙasa gwajin miyagun ƙwayoyi a wani mataki na daƙile yaɗuwar ta'ammali da ƙwayoyi.
Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa za ta soma yi wa ɗaliban jami'o'i na ƙasa gwajin miyagun ƙwayoyi a wani mataki na daƙile yawan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Shirin kanun jaridunmu na gaba, gwamnatin jihar Jigawa ta horas da malaman makarantar sakandare kimanin 20,000 ilimin fasahar zamani. Gwamnatin jihar Jigawa ta horas da malaman makarantar sakandare kimanin 20,000 ilimin fasahar sadarwa ta zamani. Wannan su ne takaitattun kanun jaridu da muka kawo musu. Mai son sharhi akan waɗannan labarai ya tuntuɓi shafin Aminiya.
To Malam Muzammil, mun gode sosai, muna godiya. Shirinmu na gaba, shirin rayuwar ɗalibai. Kafin mu je kai tsaye zuwa rayuwar ɗalibai, za mu sake tafiya hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu. Barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Shirin namu na rayuwar ɗalibai zai soma. Malam Muzammil, ko kana da abin da zaka ce game da rayuwar ɗalibai bayan sun baro gida sun zo makaranta? Wato first semester kenan, ND1.
Masha Allah. Kamar yadda kika yi magana, rayuwar ɗalibai wata aba ce mai mahimmanci kamar yadda ake tattauna ta a koyaushe. Mafi yawan lokuta ɗalibai idan suka bar gida suka zo makarantu na gaba da sakandare domin neman ilimi, za ki tarar waɗansu suna rayuwa mai tsafta mai inganci, waɗansu kuma akasin haka. To, a wannan yanayi me yake jawo irin waɗannan ƙananan ƙananan matsaltsalu da za ka ga cewa rayuwar ɗalibanmu ba ta tafiya yadda ya kamata? Abin da za mu iya faɗa, ba za mu ga laifin su ɗalibai 100% ko kuma laifin malamansu 100% ba. Kowa na da nashi gudunmuwa. Wannan shine ɗan takaitaccen abin da nake so in yi bayani akai kafin in ɗora daga inda na tsaya.
Yawwa. Malama Amina, ko kina da wani ƙarin bayani akan abin da ya faɗa?
To, abin da nake da shi dai, abin da ya faɗa gaskiya ne, sabida waɗansu ɗalibai idan sun dawo gida suka zo makaranta, gaskiya abin da suke yi a makaranta bai dace ba, yanayin dressing nasu ma abin dubawa ne.
Malama Bilkisu, ko ke ma kina da abin cewa?
Shawara na ita ce, shi ɗalibi da zarar ya zo makaranta, kamata ya yi iyaye da suka ƙulla abubuwan da suke da shi suka turo su neman ilimi. Cancanta ya yi su dinga zuwa suna duba 'ya'yansu, yanayin mu'amalarsu, ƙawaye ne, a'a abokanai ne, ko da dai ɗan sa'anni biyu ne a cikin wata ɗaya. Iyaye kamata ya yi ku zo ku rinƙa duba 'ya'yanku. Shi jami'a ba kamar makarantar sakandare ba ne. Makarantar sakandare malami, wato teacher kenan, yana da ikon yin ma ɗalibi ko ɗaliba faɗa, amma shi wannan makarantar jami'a yawancin ɗalibai in har muddin malami zai tsaya ya faɗa musu gaskiya tsakani.
Yauwa Malama Bilkisu, mun gode. Malam Muzammil, yanzu kana tunanin me yake jawo irin waɗannan abubuwan? Shin ba su samu tarbiyya ba ne daga gidan iyayensu, ko kuma a'a first freedom, wato farkon 'yanci kenan da a Hausance ake faɗa, yake jawo waɗannan matsalolin?
To, haka ne a kan maganarki. Wato ita rayuwa da kike gani, kowane ɗan adam akwai tunaninnika guda biyu a cikin ƙwaƙwalwan shi. Akwai tunani mai kyau, akwai tunani mara kyau. A duk lokacin da mutum ya samu canjin yanayi ko gurin zama, zai ɗauka hakan ya samu wata dama ce ta yin abin da ya ga dama. Ƙila ba mai kallon shi ko kuma ba mai tsawatar mishi. Alhalin kuma ba haka ne ba. A zamani da muke ciki yanzu, babba ne kai, yaro ne kai, a'a matashi ne kai mai daidaitattun shekaru, duk abin da za ka yi ido na kanka, ƙarami ne ko babba ne. So abin da nake tunani akan wannan shine, abin da ya sa wannan matsalar take samuwa a farkon shekara na shigar ɗalibai makarantu na gaba da sakandare, wato jami'o'i kenan, shine suna ganin suna da 'yancin yin duk abin da suka ga dama, tunda ba idon iyayensu a kansu, ba mai ce musu su bari. Ko da misali malami ya yi ƙoƙarin ya tsawatar maka kai a matsayinka na ɗalibi, sai ka nuna ai ba shi ya kawo ka makaranta ba, ba shi yake biya maka kuɗin makaranta ba, to don me zai takura ma rayuwarka, ya barka ka yi abin da ka ga dama. To da haka da haka Idan ba a samu malamai masu ɗan tsawatarwa mai zafi ba, sai ki ga ɗalibi ya fita daga cikin hayyacin shi ta yanda ba za a iya taro shi ba a dawo da shi kan hanya. Ina ganin wannan ma na ɗaya daga cikin waɗansu 'yan ƙananan matsaltsalu. Shekaran jiya kenan ko yaushe na fita daga makaranta nan, na je can JSS Tama haka domin neman labarai da zan shirya ma wannan program ɗin. Na je na samu shi principal na JS Tama, na ɗan mishi tambayoyi haka akan irin ƙalubalen da suke sha da ɗalibai da kuma irin shawarwari da suke ba ma ɗalibai da kuma iyayen ɗalibai. Mun dai hira da shi mai tsayi haka sosai ta yanda ba zan samu kawo muku hiran gaba ɗaya ba, amma dai nan ba da wani lokaci ba zan ɗan kunna ma masu sauraro abin da muka ɗan tattauna da shi kaɗan daga ciki su saurara. Wannan shine ina ganin zan ba ma abokiyar aiki na dama ta ɗan faɗi albarkacin bakinta domin mu amfana baki ɗaya.
To Malam Muzammil, ni ina ganin abin da yake jawo wannan abubuwan rashin tsoron Allah ne. Iyaye, ba wai za ku rinƙa takurawa ba ne kaɗai, dole sai kin yi kaza, kar ki yi kaza, ki yi kaza, a'a. Za ku gode wa Allah, ku ci gaba da addu'a akan 'ya'yanku, sannan kuma ku rinƙa binciken ina suke zuwa. Anya makarantar da aka tura su wajen suke zuwa, idan sun je karatun suke yi ko kuma a'a wani abun suke yi? Idan kuma kuka fahimci cewa ba karatun ne yake kawo su ba, wani mataki kuke ganin za ku iya ɗauka domin ku dakatar da su, imma daga yin karatun ne ko kuma a'a daga yin wasu abubuwa daban? Kafin mu ci gaba daga wannan shirye-shiryen namu na zauren ɗalibai, za mu sake zuwa hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan har yanzu ka kunna talabijin naka, akwatin rediyon naka, kana tare ne da shirin na zauren ɗalibai. Malam Muzammil, kamar yadda ka ce ka yi hira da principal na Police Staff School kamar yadda ka faɗa. Shin wani ƙalubale ka fahimta akan maganganun da ya faɗa wanda yake jawo rashin jin yara ko kuma yake jawo su fita daga tarbiyyar da aka ba su kamin su zo makaranta, su zo su fara wani abu daban?
Kamar yadda na ce miki, na yi hira da principal ɗaya daga cikin makarantun sakandare da muke da su a nan garin Nasarawa. Ba police staff ba ne, JSS Tama ne, Government Day Secondary School da ke can JS Tama. So a iya abin da na iya fahimta da hiran da muka yi da shi shine gaskiya iyayenmu suna ƙoƙari wajen ba ma yara tarbiyya, amma kuma ana samun gazawa sosai ta wasu fannoni daban-daban. Abu na farko da ya kamata a matsayinka na uba ko a matsayinki na uwa, kamar yadda kika faɗa da farko, shine ka yi ƙoƙari ka gina ma yaronka ko 'yarka tsoron Allah a zuciya. Idan har Allah ya taimaka tsoron Allah ya gina a zuciyar yaro, za ki tarar duk waɗansu ɓanna da ake ƙoƙarin daƙile su, to tsoron Allah nan zai daƙile yaro daga yin ɓanna. A hirar da muka yi da shi ya ce ƙalubalen da suke fuskanta shine za ki ga da yawa iyaye sun tsawatar ma 'ya'ya su shirya su wuce makaranta. Yara za su shirya su sa uniform su yi komai su kama hanya tiryan tiryan kamar sun zo makaranta. Amma sai sun zo ga su gab da makaranta sai su canja hanya. To a irin wannan yanayi sun ɗauki mataki a matsayinsu na hukuma mai gudanar da makaranta. Akwai malaman makaranta ɗaiɗaiku da kuma 'yan banga wanda suke gadin farfajiyar makaranta. In dai lokacin shiga aji ne ya yi haka, aka ga aji ba ɗalibai da yawa, akan iya sa su 'yan banga da kuma malaman makaranta su zazzagaya kewayen makaranta. Duk inda aka ga wani ɗalibi yana da uniform ne a jikin shi ko bai da shi, in dai an san ɗalibin makaranta ne, to za a koro shi ya yo makaranta. To wannan na ɗaya daga cikin barazanar da ake fama da shi, shine rashin samun tsoron Allah a zukatun yara. Because in har yaro yana da tsoron Allah a cikin ranshi, ya san cewar iyayen shi suna ɗawainiya da shi ne ba don komai ba, don a yaba musu cewa tabbas eh sun ba ma ɗansu tarbiyya, shi kuma don rayuwar shi ta amfana a nan duniya da kuma lahira. Sai ki ga in ba wannan ne a zuciyar yaro ba, zai ce ai ya riga ya bar gida, saboda haka ai ba wanda ya isa da shi. Dama yawancin 'ya'yanmu na yanzu sun fi tsoron idon iyayensu akan idon iyayen wa'yansu. Ban san ko kin fahimci inda magana na ya dosa ba. To wannan na
Wasu ma iyayensu ma ba sa tsoron su bare na wasu.
So wannan matsalolin kana ganin daga ina ya kamata a ce an daƙile? Shin daga makaranta gurin malamai kenan ko kuma a'a daga gida ne?
To, gaskiya lamari na tarbiyya lamari ne mai wahala sosai, kuma ba na mutum ɗaya ne ba. Abin da iyayenmu suka yi shuhura da shi a da shine tarbiyya. Tarbiyyar nan kuma ba ta mutum ɗaya ba ce, ba ta uwa kaɗai ba ce ba, ba ta uba ba ce kaɗai, ba ta malami ne a makaranta ba. Tarbiyya ce ta kowa da kowa. Yau ko baƙo ne kai ka shigo gari ka ga ɗa yana ƙoƙarin yin abun da ba daidai ba, kana da 'yancin hukunta shi kuma ba abin da zai faru. In uban shi ya gani ma ko ya ji labari sai ya yi maka godiya. Wannan shine. To gaskiya yanzu abin da muka rasa kenan. Kuma wannan damar da aka ba ma 'ya'ya sai ta ƙara taɓarɓarar da lamuran.
A madadin a ce Allah ya shirya kuma sai kaga an fara zagin su, ai ɗan wani ne, shine mai kaza, shine mai kaza. Abubuwa da yawa dai ire-iren haka.
Yo, wannan kin tsokano min wani abu a cikin zuciyata da nakan yawaita ma iyaye mata magana, don ina da alaƙa da su sosai, cewar duk zafin abun da yaro zai miki, bakinkin nan ki iya shi, sannan kuma zuciyarki ki iya riƙe ta sosai.
To Malam
Saboda in dai za ka ma yaro ɗa baki mara daɗi, ko kana raye ko ba ka raye, ko a kusa ko a nesa,
Ko da irin shege ɗin nan ma ka faɗa.
Ko menene mara daɗi, in dai za ka yi ma yaro, tabbas ko a kusa ko a nesa sai ya bi shi. In bai taɓa rayuwar shi ba, zai taɓa wani abu da yake da alaƙa da rayuwar shi. Idan da yana da hazaƙa a makaranta, za ki tarar sanadiyyar yin wannan baƙi ya daƙile hazaƙar shi a makaranta. In kuma bai daƙile shi ta wannan gefe ba, zai iya ja mishi wani mummunan haɗari a rayuwa, ko kuma zai iya sababta mishi wani jarabawa a rayuwan da shi bai bar shi ya yi gaba ba, shi bai bar shi ya yi baya ba. Haka ko a tunani ba zai bar shi ya yi tunani mai kyau ba. Saboda sakamakon shi iyayen, addu'ar iyaye akan 'ya'yansu mai kyau ne, mara kyau ne, a daɗin rai ne, a ɓacin rai ne, in dai sun yi Allah zai karɓa.
Tabbatacciya ne.
Kuma ko a kusa ko a nesa sai an ga sakamako.
Haka ne.
Wannan shine so shawaran da muke ba ma iyaye mata akan 'ya'yansu da ma iyaye maza. Don Allah, ko me yaro zai maka ranka ya ɓaci, akwai hanyoyi da yawa na ladabtarwa da tsawatarwa. Amma don Allah a kiyayi yin magana mara daɗi akan 'ya'ya. Wannan shine roƙon da kullum muke wa iyayenmu mata, musamman saboda matsalan ya fi tasowa ta gefensu. Saboda Allahu alam su manyan halittu ne. Allah ya ƙara musu albarka, amma suna da saurin fushi, ba sa da riƙe, ba sa da yawan sakin abu a zuciya.
Haka ne.
Wannan shine iya abun da na iya fahimta yakan jawo matsaloli a lalacewan tarbiyyar 'ya'yanmu.
To masu sauraro, za mu sake zuwa hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu. Dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Malama Amina, kin ji dai yadda tattaunawar namu suka kasance da Malam Muzammil. Kina da wani shawara ko kuma wani ƙarin bayani da za ki yi a gurguje?
Gaskiya ina da ƙarin bayani kaɗan ne, musamman abin da ya faɗa akan iyayenmu. Tabbas haka ne yawanci yake faruwa, don ko a gidanmu ma yakan yi hakan nan, zaki ji zagi ne, bai kamata ma uwa ace ta ma ƴanta zagi hakan nan ba. To mu dai abin da muke fahimta daga a cikin wannan shirin namu, to Allah dai ya shirya mu.
Malama Bilkisu, kina da wani ƙarin bayani ko kuma shawarwari ga iyayenmu mata?
Shawarwari na ga iyayenmu mata shine game da maganar da Malam Muzammil da ya yi, maganan gaskiya ce game da zagin 'ya'yanmu da muke yi. Bakin iyaye kamar wata guba ne a jikin 'ya'yansu. Shawara ta ga iyaye maza da mata shine dan Allah, dan Annabi, ba dan mu ba dai, dan Ubangijin da ya haɗa ku da mu. Dan Allah, ko da laifin ma muka muku, ƙoƙari ku mana addu'a na alkhairi, ko da hakan zai sa mu waiwaya mu fahimci abin da kuke nufi, kamar ya irin faɗan da kuke yi, mu ɗauka mai kyau mai kyau ce, mara kyau mara kyau ce. Mu ɗauka hanyar da ya cancanta, hanyar da ba mai kyau ba mu guje ta. Muna godiya.
Yawwa, Malama Bilkisu, mun gode sosai. Ni ma a gurguje shawarar da zan iya bayarwa shine idan iyaye suka tura 'ya'yansu makaranta, at least ka ɗan bibiye shi, shin makarantar yake zuwa? Idan ya je yana karatu, Idan ya je ya dawo, ka tambaye shi me aka koya mishi a makaranta. Sa'an nan kuma idan yaro ya yi laifi, kamin ka yi mishi wani abu, ka janyo shi jiki, ba wai ka dinga mishi faɗa kana duka, kana duka ma idan yayi yawa yana kangarar da yara, ya dawo ba sa jin magana. Ka ɗan jawo shi a jiki, ka mishi nasiha, ka ci gaba kuma da yin addu'a, domin addu'a ya fi ƙarfin komai. To masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaƙa kenan a cikin shirin namu na zauren ɗalibai a yau. Mu tara mako mai zuwa domin jin yadda shirye-shiryen namu za su kasance. A huta lafiya.